Zo da'ira ta wazifa ta riga ta cika, har ma kila an yi sahu sahu baya. To duk inda ka ga kana zuwa, duk inda ka isko bakin inda sahu ya tsaya, bakin inda jama'a sun ka tsaya, to yace mi, to fajlisan, to ka zanna bakin nan, kakkace a sai ka tsallaka ka kai can ƙure, saboda kai kila ko da ka zo an yi da'ira ta cika, an yi sahu biyu baya, kai kuma ka haison da ka can sai ka zanna dole can cikin da'ira, saboda kana ganin kamar can ya yi daraja ko ya yi girma gare ka, sai ka tsallaka ka ce sai ka ta can ka matsa ma wani dole ya ƙara ba ma. To ba a son haka nan. Inda duk ka isko sahu ya cika, bakin inda ake, ana son ka zanna nan, kakka ce dole sai ka yi da ƙarfi da yaji ka shiga can ka kutsa ka samu wuri can gaba gaba. Haka yace kuma wala taqsidil adna, haka nan kuma kada ka nuhi koma bayan shi sahun nan. Kila ko da ka zo ga hili nan cikin da'ira lahiya lau, da'ira bata ma cika ba, amma kawai sai ka ƙi ka zanna cikin sahu cikin da'ira, sai ka koma baya kai zaman ka. Ko kuma ko da da'ira ta cika, sahu na ɗaya bai cika ba, sai ka zo ka zanna sahu na biyu, ka ƙi cika sahu na ɗaya. Yace to kakkai haka nan, saboda in kai haka nan ashe kai ka koma baya kenan, saboda mi ga inda sahu yake kai baka shiga cikin sahu ba, ka yanke sahu kenan ko. To yace mi li khawfi da sisatin, saboda tsoron da sisan nafsu da makircinta, saboda wannan na iya ganin kamar in yayi haka nan ai shi daga yazo ko da ga hili na ana ce mai wani, ana mai ishara ga wuri nan ka zanna, ga wuri nan, sai ya maza sai ya zama ne baya, wai shi don a ga cewa wai tawadi gare, saboda mi a ga aza cewa shi na Allah na kai jawa ne, ga ma hili ana kira ne amma bai ma karabuwa. To ba abu arziki na kai ba, nafsu ta kai ma aiki na, saboda mi wai don mutane su ga cewa kai kamar wani mai tawadi kake sosai, kai wani na Allah kake sosai, ana biɗa a baka wuri kana jajjayewa. To in kai haka nan kai ma ka yi ɓanna, saboda mi ka biye mu nafsu ɗinka ta ruɗa ka, ka aza kayan aikin Allah alhali ba aikin Allah na kai ba. To ashe kai ma zuwa kenan wajen wazifa ka isko mutane sun kakkasa ma, ba ma magana sahu akai ba, wani ya koma can ƙarshe ya zama ne, wani ya koma wajen gehen wata abin nan ginshiki ya zama ne, wani ya koma gehen taga ya zama ne, ka rasa ma dalilin mutane bisa ga yin haka nan. To wannan ba ƙaramin kuskure na ba. Abin da aka so duk sadda an ka zo wajen wazifa, duk inda da'ira take a cika ta, sannan an cika ta duk sahun da aka bi mata shi ba a ko zo ya zanna cikin sahun ne, ya zama na an cika su, da ka zo zaka ga masallaci ya cika lahiya lau, ba a kakkaci sahu ba. Saboda kaci sahu ba ƙaramar hasara ta ba, saboda yanzu ko duk wanda ya kaci sahun, duk wanda an ka zo ana wazifa ya koma gehe, ya koma gehe ya ƙi zannawa kusa da cikin sahu, to babbar illar da haka nan za ta haifar mai shine kamar kwatankwacin ba ku zai yadda masu abin nan karin magana kaca ba, wai kura ɗin aka ce dabbar da ta hita cikin garge ko ita kura ka cinye ko eh. To in kana cikin sahun nan, albarkar sahun nan da kake ciki, to shi ɗai yana kare ka daga sharrin shi ɗan. Amma duk sanda ka hita ka koma gehe kai zaman ka daban, to kai ka zama mi aka ce mai, ka zama harka shi ɗan yau, ka zama saniyar ware ku. Shi ɗan ya samu yadda ya kaso, saboda nan take shi ɗan zai zuwa nan ya samu damar ka, saboda illolin da zai kawo ma na ɗaya dai, ko dai daga zaran ka samu wannan dama, kaga ba cikin sahu kake ba, nan take sai shi ɗaya kama ɗan nima kai ɗan ɗauko ya kaka diba, sai ka ga mutum ɗaya yana sai duk mutum ba cikin sahu yake ba, yana baya yana gehe, sai ka ga bai iya hankuri, sai ya ɗan ɗauko waya ta ya ɗan kama latsa yana ɗan diddiba wasu abubuwa, ko kuma ya kama wasu tunane tunane can na dai banza, ko kuma mi gaba ɗaya wazifar ana yin ta shi ko ihin bai cewa, saboda mi ba ma cikin sahu yake ba. Kaga ashe illa ce babba kaka yi makanka na rashin shiga sahun nan ka cika shi. Saboda haka masu yin haka nan, mutum ya zo ga sahu lahiya lau bai cika ba, ya koma baya ya zama ne, ya sani ba abun ƙwarai ne ya kai ba, laihi ne ya kai, kuskure na. Kaga sai mutum ya gyara ya nisanci shirin nafsu, saboda wannan yana ɗaya daga cikin shirin nafsu in ka ga mutum na haka nan.